Akwai ma aya guda ɗaya da aka samu, an samu lillahi, lillahi, lillahi guda uku a cikinta. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan Allah, dan Allah, sau nawa lillahi ta zo a cikin Alkur'ani mai girma? Dan uwa, barka dai. Kana tambaya sau nawa kalmar lillahi ta zo a cikin Alkur'ani mai girma. To lalle wannan kalmar gaba ɗayanta ta zo ne sau 117 a cikin Alkur'ani mai girma. Wato shine muke cewa ƙayazin, wato ƙaunakai ko ƙafun ya ɗauki 100, ita kuma ya ta ɗauki 10, shi kuma zaira ya ɗauki 7, sai a ce ƙayazin, wato 117 kenan. Su ne adadin lillahi a cikin Alkur'ani mai girma. Amma wannan a bisa ruwaya da muke karantawa ta Warshi ne. Amma a Hafsu kuma adadin lillahi ya bambanta. Shi kuma zai ce maka guda ƙayawin ne 116, saboda akwai bambancin karantawa. Akwai inda muke karantawa ya ayyuhal lazina amanu kunu ansaran lillahi muke karantawa, kama kala Isa ibn Maryama. Shi kuma Hafsu sai ya karanta ya ayyuhal lazina amanu kunu ansarallahi. Shi kuma haka yake karantawa, kunu ansarallahi. Mu kuma sai mu ce kunu ansaran lillahi. To wannan gudun sai ya zama na mu a Hafsu, mu a Warshu sai a ce lillahi 100 ce da guda 17, shi kuma Hafsu sai ya ce ɗari da guda 16 ce. Shine ƙayawin kenan. Suna farawa inda Allah yake faɗa a farkon Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. To wannan lillahi rabbil alamin din, to wannan shine na farko. To na ƙarshe kuma yana cikin abin nan, inda Allah yake faɗa yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wa lamru yawma izin lillah. To wannan shine na ƙarshe. To wannan ma yayi aya, ana ba da shi tilo wanda ya aya din. Akwai lillahi masu waƙafi, ana ba da su yaddin, wato guda 14 wanda suka ce lillah, irin su sayaquluna lillah. Akwai ma aya guda ɗaya da aka samu, an samu lillahi, lillahi, lillahi guda uku a cikinta. Wannan ayar ana ba da ta guda ɗaya. Suna inda Allah yake faɗa a waja'alu lillahi mimma zara'a min al-harsi wa lan'ami nasiban faqalu haza lillahi bi za'mihim wa haza li shurakaina fama kana li shurakaihim fala yasilu ila Allah wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shurakaihim sa'a ma yahkumuna. To a cikin wannan ayar zaka ji an faɗi lillahi, lillahi guda uku a cikin ta. To wannan ayar guda ɗaya ce. To wannan dai shine adadin su. Wallahu ta'ala alam. Allah ya ba mu albarkacin Qur'ani, Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.